Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Slimzi. Gudu Bilal yake yi a titi cike da bakin ciki, minti minti yakan ja tsaki. Lallai Abdallah shine musabbabin jefa Jidda cikin wannan halin da suka tsinci kansa a ciki, kuma da alama tana son sa. Yana gane tana shiga damuwa da tunanin mijinta duk sanda suke tare. Abdallah zai sha mamaki idan haka ne yanzu ya soma son Jidda, kuma zai ci gaba da faranta mata har zuwa lokacin da zai ƙwace ta ya mallake ta. Abdallah kuwa takardu ya soma tattarawa, baya jin zai iya ci gaba da aikin. Idan ya je gida ya ci gaba, zai yi aikin komai dare, amma yanzu zuciyarsa ba ta yi masa daɗi. Cire laptop yayi daga cikin caji ya sa a jakar laptop ɗin ya rataya. Kallon basket ɗin Ramla yayi ya ja tsaki, ya tafi da shi gida ne ko ya bar shi idan ta zo gobe ta tafi da shi. Amma kuma kwanukan za su bushe. Ɗauka yayi, bari idan ya je gidan Hajiya, daga nan sai ya biya gidansu ya bata abinta. Parking yayi a parking lot ya fito, zuciyarsa ba ta yi masa daɗi. Haka suka gaisa da Shu'aibu driver ya wuce cikin gida. Da Mina yayi karo, tana sanye da wando ya matse ta iya gwiwa, kanta babu ɗan kwali da waya a kunne. Ke me haka? Uban me kike yi a nan haka? Cikin tsawa yayi maganar da Mina ta razana, jikinta na rawa, ta datse wayar ta kwasa da gudu, ta yi cikin gida. Yana biye da ita a guje, ta shiga falo idan ta wuri-wuri. Me haka ke kuma kika kwaso a guje? Hajiya na zaune da wata mata suna ɗan kama da ita, daga gani ƙanwarta ce. Da sallama ya shigo, ta ce au, kin gani fa Hajiya Bintu, ashe yayansu ne ya shigo. Shi ne ta shigo a haka a guje. Ɗan dariya Hajiya Bintu ta yi, tsugunnawa Abdallah ya yi tare da faɗin ina yini Momi Bintu, lafiya lau Abdallah, an taso aikin? Eh Momi, Umma ina wuni, barka da yamma. Lafiya lau barkanka, an taso? Ya ce eh, ya miƙe yana ƙoƙarin zama a kujera. Ina abokiyar aikin naka Ramla, yau bata zo ba bata biyo ka ba? Gabansa ne ya faɗi, kar da halin kirkin da Ramla ta yi wa Umma ya sa har take tambayar ta, abin da tun da yake bai taɓa tambayar Jidda ba. Eh ba ma tare, ta zo ta tafi gida saboda ba ta jin daɗi. Ayya Allah sarki yar kirki, Allah ya sauwaƙe. Sai ka je ka gaida ta, ko babu komai abokiyar aikin ka ce. Dan Jim Abdallah yayi bai ce komai ba, ya sunkuyar da kai ƙasa. Yanzu ga shahar hajiyarsa tana damuwa da Ramla saboda halinta na damuwa da mutane da rashin fushi. Ita ko kullum complain ba ta yin abin da Umma za ta so ta. Kusan minti 10 sannan ya miƙe ya ce zan wuce momi da Umma, to sai da safe a gaida gida. Hajiya Bintu tana fara'a ta ce a gaida Jidda, na yi fushi tunda bata zo ba. Jinjina kai yayi yana ci gaba da tafiya. Hajiya, wace ce abokiyar aikin Abdallah kuma? Hajiya Bintu ta yi tambayar. Wata 'yar kirki ce har nan suka zo da Jidda, ƙawarta ce kuma tare suke aiki da Abdallah. Yarinyar akwai hankali da tarbiyya, ni da aurenta zai yi ma har sadaka sai na yi wallahi. Haba Hajiya, ke ko har yanzu ƙiyayyar yarinyar nan yana ranki? Ita wannan ɗin kin san halinta na ɓoye? Banda goyon baya fa, ba zan taɓa son Jidda ba, tunda tun farko ba son auren nake yi ba. Wannan ɗin ma ba wai zan ce ya aure ta ba ne, idan har ya ce zai aure ta to tabbas zan amince. To Allah ya kyauta. Yamma ta yi, ni bari in koma na baro yara a gida. Tare suka miƙe suka nufi hanyar fita. Kwance take a kujera ta shiga Instagram tana duba post, ta shiga na Abdallah tana kallon post ɗinsa. Shiga ta yi followers ɗinsa ta yi tozali da sunan Bilal. Zaro idanu Ramla ta yi, to ko dai Abdallah ya san Bilal ne, ko dai ya san kwartan matarsa ne. Murmushi ne ya subace mata, call ɗin Abdallah ta ga ya shigo, gabanta ya yanke ya faɗi, ta zaro idanu da mamaki. Wai Abdallah ke kiranta a waya da kansa. Kallon call ɗin ta yi, bugun zuciyarta ya tsananta. Rufe idanuwanta ta yi, ta ma rasa me ke damunta, daɗi ne ko farin ciki. Sai kawai ta danna receive, cikin siririyar muryarta ta yi sallama. Shi ma amsa mata yayi ya ce ina ƙofar gidanku, ki ɗan fito. Yana faɗin haka ya datse wayar. Ji ta yi tamkar an soka mata mashi, mutuwar zaune ta yi. Abdallah a gidanmu? Ta ƙwalla wata ƙara wadda mahaifiyarta ta faɗo ɗakin a guje. Lafiya da ya Ramla? Ta ce wayyo Allah daɗi, ta faɗa cike da farin ciki. Jidda kuwa kallon Hafi take yi yadda take magana cike da hikima, amma bata gaskata cewar Ramla za ta iya aure mata miji ko ta raba ta da mijin nata ba. Cikin sauri Ramla ta ƙarasa gaban madubi tana kallon kanta, babu makeup a fuskarta amma yadda fuskarta ta yi ita kanta ta yi wa kanta kyau. Nan da nan ta warware gashinta ta gyara fakin ƙananan kalaba da ke kanta ta bar guda ta gefen fuskarta, fauda ta shafa da man leɓe.
Ta gyara girarta cikin mintunan da ba su wuce 5 ba. Can gefen gado ta hango bakin gyalanta, ta ɗauka ta yane kanta da shi, har za ta fita ta dawo ta feshe jikinta da turare. Ƙarar buɗe ƙofar ta yasa duka suka juya da duban su gare ta, har ummanta kallon 'yar tata take yi. Ina zuwa kuma Ramlatu da yamman nan? Fari ta yi da manyan idanuwanta ta ce, Umma, baƙo na ya waje, ina zuwa, idan na dawo zan yi miki bayanin komai. Bata jira cewar Umma ba, ta fice suka bi ta da kallo. Ki yayi wa motarsa yana son tafiya, kusan minti 10 bata fito ba, to me take yi? Ya ja tsaki kawai. Hango ta yasa ya dakata, fuskar ta sai sheƙi take yi, ga wani annuri da ke fita. Kallon ta yayi sau ɗaya ya kauda kansa har ta ƙaraso. Gefensa ta tsaya mazaunin driver daga waje. Ina yini sa Abdallah, fatan kana lafiya. Jinjina kai yayi ya ja numfashi ya farzar yana shakar kamshin turarenta. Lafiya kalau, ya jikin naki? A taƙaice yayi tambayar tare da kallonta cikin wani irin yanayi. Take Ramla ta fahimci yana cikin wani yanayi mai kama da damuwa, don haka ta numfasa cike da kissa ta ce, lafiya lau, sai dai ina ta kewar aiki na yau, ban ji daɗi ba baro ka da nai da ayyuka, fatan dai ka samu gamawa ba tare da wata matsala ba. Jinjina mata kai yayi, eh na kammala. Hannunsa ya kai kujerar da ke gefensa inda ya ajiye basket ɗin ya ɗauko ya ce, ga basket ɗinki, thank you so much. Hannu ta sa ta karɓa har da durƙusawa tana ƙarewa fuskarsa kallo. Wata soyayya ke fusgarta ta ce, amsa na ce ba? Ya ce, ina sauraren ki dai. Muryarsa a disashe ya yi maganar. Na ce, na lura kamar kana cikin wani yanayi na damuwa. Na gano hakan ne a fuskarka da ƙwayar idonka. Ina iya gano ɓacin rai ƙarara akan fuskarka. Da sauri ya juyo ya zuba mata narkakkun idanuwansa da suka yi jajir. Ita ma shi take kallo cikin wani salo da ɗaukar hankali take kallon nasa. Shi ko mamakin yadda ta gano yana cikin damuwa da ɓacin rai yasa yake kallon ta. Har yaushe suka keɓe ko suka yi daɗewar da za ta san ɓacin ransa da damuwarsa. Saɓanin matarsa da kullum suna cikin gida tare amma bata san damuwarsa ba. Ba ta duba yanayin da ya shigo gida da shi, sai dai ta hau complain. Yau zai gwada ta ya gani tunda har ƙawarta ta san damuwarsa. Cije leɓe ya girgiza kai tare da cewa babu komai Ramla, Allah ya sauwaƙe, idan baki samu damar zuwa gobe ba ki huta kawai sai Monday. Gabanta ne ya faɗi jin ya ambaci Monday. Anya za ta iya haƙuri da rashin ganinsa har zuwa Monday kuwa? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Ta ce ai na sha magani an yi min allura, insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa ko don in tallafa maka a gobe. Ok, babu laifi, take. Ya tada motarsa ta ɗan ja da baya tana kallonsa. Na gode sa Abdallah, Allah ya ƙara girma. Jinjina mata kai ya ja motarsa ya ribas yana ƙoƙarin barin unguwar, tana tsaye tana bin sa da kallo. Murmushi ne ya sabace mata ta ce akwai ƙamshin nasara, na kai mataki na farko na mallakar Abdallah. Ta furta a fili ta juya riƙe da basket ɗinta. Tana wani takun ɗaiɗai mai kama da yanga. Labulan falon ta yaye ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Ganin ta cike da annuri ya sa ƙanwar ta faɗin Anti Ramla, kin ganki kuwa da ganinki kina cikin farin ciki. Kin samo mana yaya ne? Can't wait. Ni da Umma mamakin yadda muka ga an zo wajen ki muke yi tun fitar ki muke magana. Ta yi wani tsalle daga zaunen da take cike da murna, ɗan harar ta Ramla ta yi ta ce, to a zarɓaɓi har da can't you wait ko? To bari in tambaye ki, can't wait for what? Ta faɗa tana hararta. Umma ta amshe zancen da faɗin, ni dai na ƙosa a yi min bayani dan na ƙagara. Yau Ramla ta wani ya zo ya yi sallama a waje ta fita, ba tare da ta kore shi ba. Na ɗauka ma Mus'ab ne ya zo ayi. Kun daidaita kin amince shi yasa kika fita. Turo baki kaɗan ta yi, ba Mus'ab ba ne Umma, Abdallah ne mijin Jidda fa ya zo. Wai kin san me? Jidda fa ta dage sai Abdallah ya aure ni. Shine har da turo shi ya zo duba jikina. Zaro ido Umma ta yi ta ce, ke Ramlatu, Jidda kanta ɗaya kuwa shine za ta ce ki aure mijinta? To ita ai ba a haka, sai ta yi miki addu'ar ke ma Allah ya fito miki da naki. Ni dai ina ga da kamar wuya haɗa miji da ƙawa. Miƙewa Ramla ta ce Umma, to akan hakan har fushi ta yi da ni. Shine kika ga da ya zo na fita mun yi magana. Ni dai idan na samu mijina aure na zan yi kawai, ba zan aure mijinta ba. Tana gama magana ta nufi kicin da basket ɗin hannunta. Gyara zama sosai ƙanwar Ramla ta ce Umma, duk yanayinki ya canja. Me yasa dan yaya Ramla ta faɗa miki abin da Anti Jidda ta faɗa zaki ce haka? Taɓe baki ta yi ta ce abin da kamar wuya ne Nana. Fitowa Ramla ta yi daga kicin da plate ɗin abinci ta nemi waje ta zauna. Wai ina sauran yaran gidan ne Umma? Sun je lesson suna hanyar shigowa. Bata rufe baki ba ta jiyo hayaniya ta ce ga sunan ma. A ɓangaren su Jidda kuwa girgiza kai kawai a fita yi don ta san Jidda ba za ta taɓa yarda da maganar ta ba, sai kawai ta kauda maganar cike da bakin ciki. Anti Jidda, mijinki na gab da dawowa, tashi mu shiga kicin ko kuma me zan dafa muku mai sauƙi?
Ki shiga ki yi wanka, ni kuma sai na ɗora girkin. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke, ko me ma ki dafa Afi, bari in shiga in yi wanka, tun safe a haka nake. Miƙewar ta ke da wuya, Abdullah ya buɗe ƙofar ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Ciki ciki yayi sallamar, Afi da fara'arta ta amsa saɓanin Jidda da ta bi shi da kallo har ya cire takalmansa. Barka da zuwa, ta faɗa murya a shaƙe. Kallonta yayi ya kau da kai sai kuma suka haɗa ido da Afi. Hakan ya sa ya ɗan saki fuskarsa. Afnan, ashe kina nan, shi yasa ban ganki a gidan Umma ba ko? La, ka biya gidan Umma ne? Aiko ina nan tun rana, nan na wuni yaya. Neman waje yayi ya zauna. Ita ko Jidda kallo take bin sa da shi kamar mutum mutumi. Kujerar da Bilal ya zauna ɗazun nan Abdallah ya zauna. Kamshin turaren Bilal ne ya bugi hancinsa. Ɗan yatsa na fuska yayi yana waige-waige. Ya dai yaya, cewar Afi. Girgiza kai yayi ya ce, kawo mu ruwa Afnan, ya faɗa yana cire seat ɗinsa. Wani sabon salo Abdallah ya dawo da shi, tana masa sannu da zuwa ma kamar tana takura shi. Jiyan da yake ɗaure fuska kamar an yi masa wani abu. Duk take-takensa na kada ta buƙaci lokacinsa ne, idan haka ne ya makara don ta daɗe da watsi da wannan buƙatar duk yadda ta kai ga sansa kuwa. Bata ce komai ba ta wuce ciki abinta. Bin bayan ta yayi da kallo ya girgiza kai, jiyan da ta tsaya masa kamar wata gunki, babu koya aiki balle ta lura da yanayin nasa. Shin me ke damun Jidda ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya furzar da iska daga bakinsa. Yana son matarsa amma sababbin halayen da ta bullo da shi ne bai gane musu ba. Sannan ita bata san yadda za ta yi masa magana cikin kwanciyar hankali ba. Sai dai daga yayi magana ta ji haushi. Ko ba a faɗa masa ba ya san wucewar nan da ta yi haushi ta ji, sai kawai ya ja tsaki. Tire Afi ta dire a gabansa na cup da goran ruwan faro mai sanyi. Ta ce bari in shiga kicin, yau girki na za ku ci kai da Anti Jidda. Allah ya sa dai kin iya, ya faɗa cikin sigar tsokana, amma fuskarsa a murtuke. Sabo da hali irin nasa ta san tsokanar ta yake yi yasa ta yi dariya. Ta ce kadan ba na fa Anti Jidda iyawa ba, ta wuce tana dariya, shi ma murmushi yayi yana tsiyaye ruwa a cup ɗin. Sosai ya sha ruwan sannan ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Cak ya tsaya, mamaki ne ya lulluɓe shi. Ganin yadda ya fita ya bari haka ya tarar, me ya samu Jidda ne haka? Abin da ba ta yi shine ta tsiro da shi kuma yanzu. Bai gama tunani ba ta shigo ɗakin da sallama ɗaure da towel. Wuce shi ta yi ta ajiye kaskon turaren wuta mai ƙamshin gaske akan madubi. Sannan ta shiga gyara gaban madubin ta dawo kan gadon yana satar kallonta. Ko kallonsa ma bata yi ba, aikinta kawai take yi. Daga shi sai boxers ya fito daga ban ɗaki. Lokacin ta gama gyara gadon tana shirin fita, ya kira sunanta. Tsayawa ta yi ta juyar da kai, nan da nan idan ta yi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Ya ce amma kin san kin yi min laifi ko? Gabanta ne ya faɗi bata ce komai ba, sai ƙara juyar da kai ta yi har ya ƙaraso gabanta. Baki tambaye ni laifin da kika yi min ba. Da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta haɗiye wani yawo mai ɗaci cike da takaici. Laifin me na yi maka? Muryar ta na rawa ta tambaye shi. Yau haka na fita babu breakfast, sannan yanzu ma haka na shigo gida. Dubi irin karɓar da kika yi min kamar ba mijinki ne ya dawo ba. Oh sorry, na ɗauka baka buƙatar tarbata ai, saboda ai baka da lokaci na, baka da lokacin soyayya ta. Shi yasa na janye jikina na kama mutunci na daga gare ka. Lokacin da kake buƙata ta, hanya a buɗe take zaka iya nema. Ta yi maganar ƙwalla na zubo mata ta share. Yana tsaye a gabanta ta ratsa ta gefensa ta wuce. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare masa wuya. Lallai Jidda ta tabbatar masa bata san darajar miji ba, bata san me ake kira aure ba. Wai shin goya ta take son ya riƙa yi ne ko me? Har da cewa wai ta kama mutuncinta. Ta san me wannan kalmar ke nufi kuwa? Kamar wadda ba zaman aure suke yi ba. Mata nawa ne suke mallakar zuciyoyin mazajensu ta hanyar miƙa kansu da nuna musu soyayya da tarairaya. Da haka har su samu abin da suke so. Ita bata iya ba sai jiran ta samu soyayya daga gare shi daga sama. Lallai wannan ta ce wani abu. Ƙawarki tana nan tana neman shiga a wajena, amma ke kina haukar banza. Ai ko zan shayar da ke mamaki Jidda. Idan kuwa haka ne, Ramla ita ce macen da ta dace da ni mai irin halinta na haƙuri da juriya baki ba. Bude durowa ya ciro jallabiyarsa ya zira ya fito ya nufi masallaci. Ita ko faɗawa ta yi kan gado ta fashe da kuka mai ciwo. Ta ce ina ma a ce Bilal shine mijina ba kai ba. Gashi sanadiyar wannan halin ko in kula da kake nuna min yasa ka jefa ni cikin soyayyar da ban shirya ba. Ka jefa rayuwata cikin bata da halaka. Hawaye kawai ke ambaliya a fuskarta. Cikin ƙunar rai take neman wayarta ta kira Bilal ta ji muryarsa ko za ta samu sassauci. Tun shigowarsa ya kwanta a doguwar kujera a falon mahaifiyarsa ya ɗaura filo a fuskarsa. Ba bacci yake yi ba sai dai yadda zuciyarsa ke azazzalarsa da wutar ƙaunar Jidda. Ta wani ɓangaren kuma mugun takaicin Abdallah ne ke cinkushe a cikin zuciyarsa. Ta yaya Abdallah zai rinka cutar da yarinya kuma ana ƙoƙarin faɗa masa gaskiya amma yana masa tsawa? Abdallah ya sani babu abin da ya tsana sama da hakan, amma zai nuna masa kuskurensa. Ta Da tsaye a kansa tana kallonsa, sam ta rasa gane kan Bilal kwanaki biyun nan, gashi yanda ya yawaita mu'amala da waya. Allah ya sa dai matar aure ya samo mata, ita ma ta samu saraka, amma yau kuma sai ta ga tamkar yana cikin damuwa. Tasowa ta yi ta ƙaraso kusa da kujerar da yake zaune. Ta sunkuya ta bubbuga gefen kujerar. Bilal, baka ji kiran sallah ba ne? Tun da za ake kiran sallah kana kwance, kuma ka san babu kyau baccin goshin magariba ko? A tashi a yi sallah a zo a ci abinci sai a kwanta kafin sallar isha'i idan baccin kake so. Duk maganar da take yi bai motsa ba, sai ta sake kiran sunansa a karo na biyu. Sannan ya ture filo ɗin idonsa a rufe, a hankali ya buɗe idonsa da suka yi jajir kamar gauta. Subhanallah, Bilal, lafiya kuwa? Sai kawai ya dafe kansa da ya ji wani abu kamar an sara masa gatari. Kaina momi, subhanallah, ciwon kan naka ne ya motsa Bilal? Wai me yake faruwa ne? Na ga fatin shigowarka ka kwanta a nan kuma da alama baka da lafiya. Jinjina mata kai yayi ya ce, raina ne ya ɓaci momi, sam zuciyata ta farfasa take yi, gashi ciwo na na ƙoƙarin tashi. Da ƙyar yake maganar, harshensa ya masa nauyi, zuciyarsa kanta ta yi masa nauyi. Ga soyayyar Jidda da ta mamaye masa zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na fi gudu kenan Bilal, gashi tunda mahaifinka ya bi mahaifin amininka Abdallah London, ka daina zuwa kamfani. Sai dai kullum ka shirya ka fita ka dawo, baka zuwa ka duba abin da ke faruwa a can ɗin. Zai gamu da kai fa ka sani Bilal idan ya dawo. Gashi ɗazu Hajiyar Abdallah ta kira ni take shaida mun za su dawo gobe, amma ba su faɗa ba, wai surprise suke so su yi muku. Duk magana da take yi hannunsa na dafe da kansa. Abdallah kuwa daga masallaci gidan su Bilal ya yau da ɗan acaɓa, bai ko ɗauko motarsa ba, ya san ba zai iya haƙuri ya kwana suna fushi da juna ba. Wayarsa ya zaro aljihu ya danna kiran Bilal ɗin. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana ɗagowa ya ga Abdallah ne, ya kife wayar. Momi na gefensa ta ce, ka ɗauki wayar mana, ka yi ƙoƙari ka je ka yi sallah. Kafin nan su Zora sun ƙarasa abinci. Jinjina mata kai kawai yayi. Kusan a tare Jidda ke kiran Bilal. Number busy tuntuni ta kasa samunsa. To da wa yake waya haka? Ta yi mamakin da wayarsa ta ki shiga call waiting sai number busy. Kife wayar ta yi ta kwantar da kai. Afi ta turo ƙofa ta ce, anti, me ke faruwa ne? Har yanzu baki shirya ba? Gashi ya Abdullah daga zuwa masallaci shiru. Boye fuskar ta Jidda ta yi gudun kada Afi ta hango hawaye a fuskarta. Shi ko Abdullah cewa yayi, na san halin zuciya irin ta Bilal, na san yana ganin call ɗina amma ya ƙi picking. Ya ja tsaki kawai ya kwankwasa gate ɗin gidan. Mai gadi ya buɗe masa suka gaisa cike da girmamawa ya shige. Mikewa Bilal yayi, jiri na neman ɗaukar sa kenan. Abdallah yayi sallama. Yawwa Abdallah, sannu da zuwa. Sannu momi, ina yini? Abdallah ya durƙusa cike da girmamawa, kansa a ƙasa yake gaida momi. Wuce su Bilal yayi ya nufi ban ɗakin da ke makale a falon. Abdallah ya bi shi da kallo yana girgiza kai. Take momi ta fahimci sun yi faɗa. Murmushi ta yi, ta san za a rina, dama an har Bilal da Abdallah suka yi faɗa tun suna yara to ba su da sukuni. Sarkin zuciya Bilal har ciwo yake yi. Ta san za su shirya, shi yasa ta ce wa Abdallah, zauna bari Zora ta kawo lemo ko? A falo ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah, Abdallah na zaune har ya idar. Suna haɗa ido Bilal ya watsa masa harara. Ka zo ne nan ɗin ma ka ɗaga min murya, ka yi min tsawa kamar yadda ka yi ɗazu? Ai da baka neme ni ba ka gani idan ni zan neme ka. Rike kunnuwa Abdallah ya yi alamar ban haƙuri ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya sa Bilal ya ja ajiyar zuciya ya ce izo ke ya wuce. Nan da nan kuma suka hau hira suna magana. Nan Bilal yake shaidawa Abdallah iyayensu za su dawo. Za su sauka a Najeriya da yamma. Sun dan ɗauki lokaci kafin suka fito a tare, duk da haka dishi-dishi Bilal ke gani, kansa ciwo yake masa. Jidda kawai yake son gani, yake son jin muryarta, amma babu damar hakan tunda Abdallah yana gida. Mukullin mota Bilal ya bawa Abdallah ya ce ka je da mota na kawai. Har yau ka ki zuwa ka ga Jidda ko? Ka ki zuwa ka ga amarya ta Bilal, ai fushi take yi da kai. Limshe ido Bilal yayi ya ce zan zo in wanke laifina. Idan baka zo ba ma gobe dai su Abba za su dawo, don haka za mu haɗu a airport wajen tarbar su. Shikenan sai ka ganta a nan kaga ka ji kunya. Girgiza kai Bilal yayi ya ce wane lokaci kenan? Yace amni ina ga gida za ta je wajen su Umma su ɗunguma sai mu haɗu da su a can airport ɗin. Zan taho daga aiki, na san six za su sauka. Tada motar yayi ya ɗaga masa hannu. Ita kuwa Afi ta shirya tsaf, Shu'aibu driver ma ya zo ƙofar gida. Yayan nata kawai take jira tana zaune, Jidda na gefe sanye da ƙananan kaya. Sun amshe ta sosai. Riga ce pink da blue jeans wanda ya kama ta, da ɗan kwalliya a gabansa, kanta babu ɗan kwali. Yauwa anti, ga yaya nan ma.
Ni ba sai na shigo ba, zan fita kawai tunda Sha'ibu na waje. Sai ki shirya, gobe za mu je airport taro su Abba da za su dawo, har da daɗin su Zuhura, kanwar Aminin ya Abdallah. Kin san saboda amintar siyayenmu yasa iyaye su ma suke aminta. Jinjina mata kai tai tace, to Afi, a gaida Umma da su Rumaisa, na gode sosai, sai na zo goben. Abdallah ne ya shigo, ya ji Jidda da wannan maganar, ya san to Afi ta ji dawowar Abba. Ta ce, yaya, sai da safe, ku shirya da wuri, za ku je a yi muku passport na tafiya Saudiya, sannan da yamma za a ji taron su Abba. Oke, sai da safe. Ta ɗaga wa Jidda hannu, ita ma ɗaga mata ta yi, duka ranta babu daɗi. San ba ta son tafiyar nan zuwa airport da su Umma, idan ba sa aka yi ba Umma sai ta wulaƙanta ta. Sai dai za ta je ne don ta san idan bata je ba Abba zai yi fushi da ita, kuma ba zai ji daɗi ba yanda yake son ta yake ji da ita. Bai ko ƙarasa shigowa falon ba wayarsa ta shiga ƙara, yana dubawa ya ga Ramla ce, sai da ya kalli sashen Jidda sannan ya kara wayar a kunne yana ƙoƙarin zama. Ya dai, ya jikin naki, fatan kin samu lafiya. Limshe idanu Ramla ta ce, eh, da sauƙi. Ya kaje gida, fatan ka isa lafiya. Ya Jidda? Lafiya ƙalau, na iso lafiya. Sorry, Allah ya ƙara lafiya, ya faɗa a taƙaice. Amin, da fatan ka daina ɓacin ran da na ganka a ciki ɗazu. Ina ta tunani gashi ba ni da horamin da zan kwantar maka da hankali sai matarka. Hmm kawai ya ce a cikin zuciyarsa tare da faɗin ai bata iya ba, sai dai ta ɓata min rai kawai da rashin godiyar Allah. A zahiri kuma limshe idanu yayi yanda take masa magana yasa ya ɗan jira lip, ya ce, alhamdulillah ya wuce, na gode da kulawarki. Ki je allura sannan kuma ki tabbatar kin sha magungunanki, sai da safe. Duk ya kashe wayar. Kisin wayar Ramla ta yi ta ɗora a kan ƙirjinta tana sauke numfashi a hankali cikin wani irin yanayi mai cike da annuri. Wayar Ramla ce ta yi ƙarar shigowar message a WhatsApp. Da sauri ta buɗe ta shiga. Hoto ne aka turo, tana buɗewa ta ja numfashi ta ce, yauwa, second evidence. Hoton Jidda ne da Bilal a wajen da suka fita kwana 2 da ya wuce. Zooming ɗin hoton ta yi, ba ƙaramin kyau suka yi ba sosai. Hakan ya sa ta furta, yes. Yanzu zan buɗe sabon Instagram account in yi postin hoton nan, sannan in yi following Abdallah. Wata zuciyar ta hane ta, kada ki yi gaggawa Ramla, ki bari ki shiga gidan Abdallah sannan lokaci ɗaya ki tarwatsa su. Wani tunani ne ya faɗo mata, ta yi murmushi. Bari kawai ta bi wannan plan ɗin, ta san za ta cimma nasara. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood